Bismillahirrahmanirrahim. Ƙangin rayuwa. Babi na 13. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda ba daɗe barin Maisa ta sake kira tana cewa, "Mama, na kira Binta ta gaya min har yadda message ɗin da shi Baffa ya tura mata." To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Binta ta ce min duk yadda ake ɗaukar Amina ta wuce nan, da mai sunan Baba da ya sani bai kira ta ba. Ba fa shine ya kira ta ba, Rumaisa ita ce ta kira sa. Haka ne, na manta ne. To yanzu ni dai na iyayi na mata magana, Allah ya sa ta ji. Ga ta can da na kira ta wai sun tafi asibiti, wai mara take ciwo saboda kukan da ta yi. Sallama kawai suka yi, mama ta katse kiran tana takaicin Amina a ranta. Na'ima ta nisa ta ce, "Kin ji ko mama? Kin ji abin da Amina za ta bullo da shi kuma? Ni wallahi Na'ima kar ma ta ja mutane su fara cewa ina so na kashe ta ne. Har da wani cewa wai mara take ciwo. Kar ta ja min abin magana domin kin ji yadda take kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Wai me yasa Amina ba ta da tausayi na ne? Ko dan ba a hannuna ta girma ba ne? Amma mama, duk da wajen iya ta girma, ai duk wani shan da suturar ta duk ke ci. Kayan ɗakin ta a sadda za ta yi aure, me dangin ubanta suka yi mata? Duk ba ke ce kika yi ba? Hatta abincin da aka ci a biki, akwai wanda ya taimaka miki ne? Sai yanzu ta samu duniya duk ta manta." Mama ta nisa ta ce, "Ta manta mana kwata-kwata. Anya Amina kanta ɗaya kuwa?" Mai sunan babaransa na suya ya ce, "Haba mama, wallahi tana sanin iskanci ne da kuma ta ga ana yi mata. Duka yaushe ta zo garin nan ne, ji uwar hidimar da kika yi mata. Kusan 30,000 fa shine yanzu daga maganar da taimakawa uwarta za ta juya magana haka? To wallahi mama ni na faɗa babu ruwana da Amina. Ta je can ta ƙarata." Baba da ya shigo ya ga halin da mama take ciki, mama cike da takaici ta sanar da shi. Sosai ransa ya ɓaci, ya yi taimama sunan baba faɗa. Don me zai ma Amina magana? Shi ma kansa ba son sa take yi ba, Amina ba ta da kunya ko misƙala zarratin. Mama ta kalli baba ta ce, "Haba babansu, ba fa wani abu ya gaya mata ba fa. Ga abin da ya ce mata, ka karanta ka gani." Amsar wayar baba yayi bayan ya gama karanta ya dago yana duban mama ya ce, "Ai ban ga abin tada hankali a nan ciki ba. Kamar shawara ce ya bata ai. Shi ne fa amma ta canja magana ta mayar da ita babba. To yanzu dai daga yau sai ka yi hankali ka daina shiga harkar Amina. Dan ba na son abin rigima." Baba ya tashi ya fice, shi ma ran shi duk babu daɗi. Na'ima ta gaya mama za ta yi baƙo yau, ya Mubin ne. Da yake kowa na gidan ya san Mubin da Na'ima. Ba inda baya shiga a gidan, hatta baba ya san da shi. Kuma duk sanda zai zo yana yawan musu alkhairi. Duk sun ɗauka soyayya ce suke da Na'ima. Ko da ya Mubin ya zo ya ga yanayin mama. Sai hankali cikin hikima ya rinka kwantar mata da hankali. Ya yi musu uwar sayayya ta amfani. Mama ce ta kuka tana godiya ga Allah. Wai ɗan da baka haifa ba shine yake maka, amma ɗan da ka haifa yake neman wulaƙanta ka. Duniya kenan. Shi yasa aka ce ɗa na kowa ne. Ko da ya koma gida suna waya da Na'ima ta ce, "Amma ya bin kayan nan kamar sun yi yawa." Oh, I'm not my mother either. Mama is also my mother, so I don't want to interfere when I do something. You want to show me that I'm not a member of the house? I said to you, so I don't like them when I do something. Please bana so. Shikenan. Sallama suka yi, tashi ya fice daga sashin sama. Ya nufi fat ɗin mama. Domin yau kira biyu ta yi masa tana tambayar ya ji ya ba momin haƙuri. Shi ku ya ji, amma momi sai wasu maganganun banza take mai. Na ɓacin rai. Shi yasa ya baro mata fat ɗin tare a ɓace. Ko haƙurin bai bayar ba. Bin ba dai zaka je ka bata haƙuri ba. Ka ja abi sai kira yake daga Lagos. Wai zai shirya ya baro aikin sai taho ya ci ubanka. It is all about her. Keep a secret from me. Mubin, I don't want to argue by God. But what about mama? Gaskiya ni a'a. Da kuwa mama ta yi ma Afnan da ke magana shiru Afnan ta yi tana turo baki. Mubin da ke kallo Afnan murmushin gefen baki ce, "What about mama?" But what she's saying to me is that can't want to leave. Mama za ta yi magana ta ji maganar Iftisan. Tana sallama tana cewa, "Ai Mubin ka yi min daidai, kuma Allah ko ni ban yadda ka koma ka sake ba ta haƙuri ba." Murmushi Mubin ya saki yana ma Anti Iftisan sanda zuwa. Afnan ko tsalle tai tana rungumar Iftisan. Zama suka Iftisan na cewa, "Kar ki karya uwar taki fa Afnan." Dariya da take tana ƙara zama kan cinyarta. Mama da ta yi mata sannu zuwa cike da farin cikin ganinta, dandanan ta sa Hindu mai aiki ta cika gabanta da kayan ciye-ciye. Hindu mai aiki sai wani shishigewa take. Tana kasa kunne ko za ta ji me ake tattaunawa. Ya Mubin da ya ɗan zuba mata ido ya ce, "Hindatu, tsayuwar me kike yi kuma?" Da sauri ta sosa ƙeyarta tana cewa, "A'a ranka ya daɗe, babu komai ai." Ta idasa maganar tana shigewa kicin.
Tana shiga ta lalubo wayar ta habar santi tana danna Momi kira tana cewa, "Momi, yanzu na ga Ibtisan ta zo wajen mama. Kamar wani abu mai muhimmanci za su tattauna." Daga cikin wayar Momi ta ce, "Me yasa baki laɓe kin kwaso min rahoto ba?" A'a uwar ɗaki na, wannan yaron nata Mubin yana gida. A'a uwar ɗaki na, wannan yaron nata Mubin yana gida. Ya tsare ni da idon nan nasa masu kama da na mage. Har da min tsawa, shi yasa ban tsaya ba. Ai wannan yaro sai na yi maganin sa. Baccin ina da buri a kansa akan Maryam tana son sa, da tuni na sa an kauda min shi. Amma na san yadda zan ɓullo mishi. Amma ki tabbatar kin jiyo min meye suke tattaunawa akai. Insha Allah uwar ɗaki na zaki ji ni. Katse wayar tayi tana waige-waige kamar za a kama ta. Bayan Mubin ya fita daga falon, Afnan ma kicin ta wuce domin taya Hindatu wasu aikin, saboda in dai tana nan tana shiga su yi abinci tare. Hindatu da ke so sakiya bata so shigowar Afnan ba. Ta so ta riƙa zaka wuya ko za ta riƙa leƙi ko Allah ya sa ta ji me suke tattaunawa da mama da Iftisan ɗin. Ranki ya daɗe, ko kina buƙatar wani abu ne? Ai da kin yi zaman ki kawai in kin kira ai da kin yi zaman ki kawai ki kira ni daga falo na zo na kawo miki. Ba sai kin zo har kicin ba. Afnan da ke kallon Hindatu da ke magana ta yi murmushi ta ce, "Oh, ke kan ba abin da nake so. If I want something I come in and cook it myself, right?" Ranki ya daɗe, ni fa ba gane yaren nan naku da kuke amfani da shi na Turawan nan nake ba. A man Hausar dai. Ta yi da sa magana tana so kai. Dariya Afnan ta yi tana cewa, "Oh, na manta, ki yi haƙuri." Daga nan Afnan ba ta ƙara cewa komai ba. Sai ma ta samu waje ta zauna tana danna waya. Tsaki Hindatu ta ja a zuciyarta, ƙasa ƙasa take banka ma Afnan harara. Ta zo ta kakkame ta hana ta rawar gaban hantsi. A falon Ibtisan na kuka take gaya mama, tana cewa, "Mama, wallahi Abdul da gaske ki aure zai yi, kar ki ga rawar kafar da yake yi. Don har ya fara shirye-shiryen auren kuma danginsa sun ba shi goyon baya fa." Mama ta jawo ta jikinta tana share mata hawayen da ke zuba a fuskarta ta ce, "Kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru. Kuma mami ta gaya miki gaskiya. Ki ci gaba da addu'a, kar ki saki sheɗan ya zuga ki ko mutum. Ki kauce hanya. Domin za ki yi da na sani a nan gaba. Kamar dai yadda mami ta ce, ni ma shine zan ce miki. Ki yi addu'a, idan auren alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi. Idan ba alkhairi ba ma Allah kar ya ba sa ikon yi." Mama, da ciwo wallahi kishiya fa. Murmushi mama ta yi tana cewa, "Ni ko zan gaya miki da ciwo, aiki da sauƙi ma. Ni da aka tashi auro waccan babu irin tashin hankalin da ban gani ba, kuma gashi ta zo. Ta tsare gaba ta tsare baya. Amma duk da haka na yi haƙuri na kau da kai. Na san tabbas wata rana sai labari. Domin duk mai haƙuri yana tare da Allah." Haka ne mama, gaskiya kina da haƙuri, kina da juriya. Wallahi da ni ce ba zan iya wannan haƙurin naki ba. Haka ne, ai kin san kowane bawa da abin da Allah yake ɗora masa. Allah kuma baya taɓa ɗora wa bawansa abin da ba zai iya ba. Yanzu dai zan baki kayayyakin gyaran jiki da wasu abubuwa da ƙarin shawarwari. Daga yanzu Ibtisan kar ki sake ko a fuska ki rinƙa nuna mishi kina jin haushin auren da zai ƙara. Ki danne, ki jure, ki kau da kai. Ki mai da komai ba komai ba ne. Duk abin da ya kawo in dai na auren ne ki nuna farin ciki. Idan ma kina da wani abin ƙara mishi a kai. Wallahi kin ji na rantse kika yi haka shi kansa sai ya rinƙa jin kunyar yi miki magana auren a gaban ki. Ki ƙara bashi kulawa ta musamman wacce ta fita da. Saboda wata ce za ta shigo, kamata ya ta shigo ita ce za ta riƙa koyi da ke. Ta ɓangaren yadda ta ga kina bashi kulawa. Ke kika fara sanin sa ba ita ba. Ke ce wacce kika koya mai komai na mu'amalar aure. Da jariri yake bai san komai ba. Ke ce wacce kika buɗe mai ido. Don haka ko wace ce zai auro a bayan ki take. Dole ma ta bi ki, ba za ta taɓa zama kamar ki ba, kowa da matsayinsa. Amma gaskiya na gode sosai mama, na gode da shawara. Zan yi amfani da duk abin da kika faɗa min. Mama da ke kallon ta ta amsa da cewa, ai babu komai, yi wa kai ne. Duk abin da ya shige miki duhu ki kira ni kawai, insha Allahu ni kuma zan warware miki da abin da Allah ya bani sani a kansa. Da haka suka yi sallama ta yi ni a gidan sannan ta tafi. Don ko leƙa fat ɗin momi ma bata yi ba domin ba sa jituwa a tsakaninsu. Hamisu ko Hamisu da ke tafiya daga kansa da ya hango Jafar shi da Jamila suna tafiya. Bashiri ya sha gaban su, Jafar yana shirin gaida shi ji an cakumi wuyar rigarsa an ɗauke sa da mari har biyu. Jamila hankali a tashe ta ce, "Kawo Hamisu, me kuma Jafar ya yi ma da zaka mare shi?" Ke na hamɓarar da keke ma yanzu a wajen nan. Shiru Jamila sai tana kallon ɗan uwanta da ya kasa cewa komai. Sai zuciyarsa da ke buga da mugun ƙarfi. Har idan ka kalli ƙirjinsa zaka gani. Hamisu ya kalli Jafar da ya kafe shi da idonsa sun yi jawur ya haɗe wani miyau. Domin Jafar akwai kwarjini ya ce, "Ya na kana min wani kallo, ko zaka rama ni? Ka manta marin Hindatu da kai, haihuwar ta kai, ko sassaƙa ta kai da zaka kama min yarinya ka kama mari? To daga yau ka fita harkar yarinya ta, ka ji na gaya maka." Jamila da ranta ɓace ta ce, Ka san me yasa to ya mare ta? Ko kuwa haka nan zai kama ta da bugu? Ba ta yi wani abu ba, ya kamata ku riƙa saka.
Kina da kishiya? Idan har kin san kina da kishiya, to matsa, wannan sirrin ba naki ba ne. Ina kuke manyan mata? Na zo muku da wani sirri wanda mace za ta yi amfani da shi, ko da sau uku ne kacal. Matuƙar mace ta yi amfani da shi, to babu wata mace da mijinta zai kusanta ya ji daɗi idan ba ita ba. Amma don Allah, ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kada ki yi amfani da wannan sirrin domin za ki cutar da kishiyarki. Idan kuma kin san mijinki yana da haƙuri, wato ba masifaffe ba ne, yana sauke miki haƙƙinki daidai gwargwado, to don Allah kar ki amfani da wannan maganin. Wannan sirrin na wanda suke cikin matsala, suke fama da mazaje masu faɗa, suke fama da miskilan maza wanda duk abin da mace za ta yi amfani da shi, ba sa nuna yabawa ko kuma nuna jin daɗinsu. Sannan kuma ba sa sauƙe wa matansu haƙƙinsu da ya rataya a wuyansu. Domin wannan sirrin mallaka ce ta gasken gaske. Idan har kika yi amfani da wannan mallakar, kin sha gaban kowace mace a idanun mijinki. Sannan babu wata macen da mijinki zai yi mu'amalar aure da ita ya ji daɗinta idan har ba ke ba. Domin wannan sirrin muna masa take da baƙar shu'umar mallaka. Tabbas idan kika yi amfani da ita, za ki gaskata cewar lallai shu'umar ce ta gasken gaske. Sannan kin fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinki ne, sai dai nuna soyayya da kuma kulawa. Shi wannan sirrin za ki shafa shi ne ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Da zarar ya shaƙi wannan ƙamshin, sunanki tauraruwa a cikin gidan aurenki. Sannan 'yan mata ba sa amfani da wannan baƙar shu'umar mallaka, na matan aure ne kawai. Haka zalika, mai kishiya ma ta ji tsoron Allah kar ta yi amfani da wannan baƙar shu'umar. Sannan ita wannan shu'umar ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga mutanen da suke Nijar, Amerika, Saudiya, Germany, France, duka za su iya samun wannan shu'umar humra domin za mu iya aika musu har inda suke. Muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Ga masu buƙatar ingantattun magungunanmu, za su iya tuntuɓa ta ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa a nan cikin garin Potiskum ɗin.
Nan zai kama ta da bugu. Ba ta yi wani abu ba, ya kamata ku riƙa saka ido wajen Hindatu. Domin kama ta muka yi tana wasan da bai ka ke dalla ki ma mutane shiru. Yarinya sai iya zaro zance kamar wata uwar mata. Sharri za ku yi mata ne. Idan ma yi take sai ku kauda idon ku, babu ruwanku da rayuwar iyata. Daga yau na faɗa muku. Jafar da zuciyarsa ke tafasa da sauri ya ja Jamila suka kama hanyar gida. Domin idan ya ce zai yi magana, sai yana iya gaya wa Hamisu maganar da ba zai ji daɗin ta ba. Babu wanda ya ƙara cewa komai har suka isa gida. Sun zo shiga sashen su kawai Jafar ya ji an hankaɗe shi. Bashir ya ɗago idonsa da ke cike da ɓacin rai, ya ɗora su akan Dawud da ke tsaye yana mai kallon uku saura. Cike da rashin kunya kamar ba yayin shi bai ce, "Wai kai sakarin ina ne? Kana tafiya da mace baka ganin gabanka." Tas tas kake ji Jafar ya wanke Dawud da mari mai zafin gaske. Rintse idon Jamila ta yi da sauri cike da tsoro take bin Jafar da kallo.
Dama ta san za a rina wai an tsikari kakkausa. Dama an ɓata mai rai daga waje. Dawud ya ja zai sauke haushinsa a kansa. Tunda suke mai rashin kunya bai taɓa ɗaga kai ya kalle su ba bare har ya tanka. Yau kam an kai shi bango ne. Dawud da ke kwance bai san sanda ya kuma wuyar rigar Jafar ba yana hargagi yana cewa, kai ne kamara? Jafar bai ce uffan ba. Sai sa hannunsa da ya yakice hannun Dawud da ya ca kuma mai wuyar riga. Ya wuce ya bar shi sake da baki. Bashiri Jamila ta mara mai baya. Suna shiga fat ɗin su Nana na zaune tana cin abinci. Daga kai tai tana bin Jafar da ya shigo ko magana bai ya wuce ɗakinsa. Sororo tai tana bin Jamila da kallo, shi kuma wannan me aka yi masa? Wallahi Umma shi da Dawud ne. Yau dai an kai shi ƙarshe ne, shine ya mari Dawud. Da ya mai rashin kunya har yana shirin zagin sa. Ai yayi min daidai tunda shi Dawud ɗin bai da kunya. Gadon rashin kunya yayi. Tana rufe baki ta ga shigowar Hauwa a fusace tana shigowa falon ba tsaya wata wata ba. Ta sa kafa ta kifar da abincin da ke gaban Nana. Ta riƙe kugu tana hararta. Bashiri Nana tashi tana bin Hauwa da kallo. Hauwa da ke kallon ta ita ma cikin ɓacin rai ta ce, ke har kina da bakin magana? Na ce wa 'ya'yan wasu sun yi gadon rashin kunya? Ai rashin kunya da abin magana duk a gindinku ya ƙare wallahi. Kuma gargaɗi na zo na yi ma wancan yaron naki mai baƙar zuciya kamar Fir'auna. Ya kiyaye ni ya fita harkar yarana. Idan ba haka ba wallahi gidan nan sai na sa ya gagare shi zama. To sannu mai gida. Kuma da kika zo kina tada min jijiyoyin wuya. Wai na hana ɗana shiga harkar yaranki. Ai naki yaron zaki yi ma gargaɗi. Domin na san yaro na baya shiga harkar da ba a sa da shi ba. Naki yaran zaki yi ma haka. Idan kuma ba su daina ba jikinsu ne zan riƙa gaya musu. Domin wallahi ba zan ce kar ya ci ubansa ba. Idan har su ne suka ja shi, amma dama ban ci yarana su shiga harkar kowa ba. Amma muddin aka taɓa su wallahi ni ce nan na ce su rama. Au dama ke kika ɗaure musu gindi? To bari ki ji, na rantse da Allah na san matakin da zan ɗauka. Domin bai bugi banza ba wallahi. Ke ma ina nan hake da ke, ki jira ni. Tana gama faɗar haka ta fice daga fat ɗin. Zama Nana tayi tana cewa, in ga alkhairi wallahi. Shegiyar mata ba ta da aiki sai fatan tsiya. Ke kuma idan kin gama kallon namu sai ki wuce ki ɗebo abinci ki ci. Jamila kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru domin ta san yanzu sai umman tasu ta rufe ta da faɗa. Bayan kwana 2 a daidai lokacin kuma su Jafar da Dawud sun gama secondary ɗinsu. Nana na da burin Jafar ya wuce makaranta idan da Halima Abbas ya fidda su ƙasar waje. Tunda yana da hali daidai misali. Kuma ita har ga Allah bata ware ɗanta kaɗai ba. Sai dai Abbas ya tara su yana sanar da su ya samar ma Jafar makaranta BUK a Kano. Shi kuma Dawud a ƙasar waje Indiya. Cikin satin zai wuce shi ma Jafar ɗin haka. Cike da mamaki Nana ta tashi a hargitse tana nuna Abbas ta ce, yanzu abin da kai kayi daidai kenan? Kana nuna bambanci a cikin 'ya'yanka? Hakan ba adalci ba ne, ko dan ni da yarana dama ba son mu kake ba. Hauwa da ke zaune tana bin Nana da kallo tana wani murmushin gefen baki. Tana jefa ma Nana kallon cewa kaɗan kika gani, dama ban ce miki sai na rama ba. Ramuwar da sai kin kusa kuka. Abbas sai tashi rai a ɓace ce. Hakan shi na ga damar yi, kuma babu wanda ya isa ya sa na canja ra'ayina. Duk abin da Jafar yake yi a gidan nan na rashin kunya har da ma waje yana dawowa kunnena. Don haka Jafar ba shi ne ya dace a kai ƙasar waje ba. Dawud ne, saboda ko an kai shi lalacewa zai ƙara yi. Shiru kawai Nana ta yi ba bakin magana. Dama haka Hauwa ta je ta ɓata yaranta. Dama haka Hauwa ta je ta ɓata yaranta wajen abban su, ya ilahi. Fita kawai ta yi daga fat ɗin Abbas ɗin. Ta nufi fat ɗinta tana shiga ta ga Jafar zaune yana karatu. Yaron akwai ƙoƙari in dai ta ɓangaren karatu ne kama da na addini. Tashi ya ganin mahaifiyar shi a haka, kamo hannunta ya zaunar da ita yana cewa, Umma lafiya kuwa? Ya na ganki wani iri? Jamila da ta fito daga wajen kicin ita ma da sauri ta ƙaraso kusa da umman tasu. Ita ma tana tambayar ta lafiya? Kwata-kwata hankalin Nana baya a jikinta. Har sai da Jafar ya girgiza ta tukunna ta dawo hayyacinta. Sauke ajiyar zuciya ta yi tana bin yaranta da kallon yadda duk suka ruɗe, suka tada hankalinsu ganin ta haka. Tabbas ita dai ta gode wa Allah da ya bata yara irin su Jafar. Suna matuƙar tausayinta da damuwa da damuwarta. Ganin sun damu sosai yasa ta sanar da su cewa ba fa wani abu ba ne, dama abban ku ne sanar ma Jafar da Dawud makaranta. Kai Jafar a nan BUK Kano zaka ci gaba da naka karatu. Shi kuma a ƙasar waje. Shiru suka yi duka kallon fuskokinsu ta yi yadda kamar ba su ji daɗin hakan ba. Gara ma Jafar shi wani muskilin murmushi ne ta ga ya kwanta akan fuskar shi. Dan ta kawar da zargin da suke tunani a ransu ta ce, kar ku ga laifin abbanku. Ni ce nan na ce Jafar ba zai je ƙasar waje ba saboda ban yarda da tarbiyyar can ba. Na fi son na ganka a nan kusa da ni. Ita kuma ta zaɓa ma yaranta ƙasar waje take so. Domin zaɓi ya ba mu, idan kuna zargin wani abu kauda shi daga ranku.
Murmushi kawai Jafar ya saki yana cewa, "Umma, ai duk inda aka ajiye ni ba dai karatu ba ne. Zan yi insha Allah." Shafa kansa ta yi, hawaye na shirin zubo mata. Da sauri ta mayar da su tana sa musu albarka. Abbas da ke laɓe yana sauraron su ya zo shigowa kawai ya ji abin da suke tattaunawa. Ba ƙaramin kiman Nana ya ji taɗarsa a ransa ba. Da wata ce da yanzu ta gaya ma yaranta wata magana. Amma ita sai ta kau da laifinsa don kar su riƙe su a ransu. Amma a fili ya kasa ɗaukar mataki saboda an ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. A fili sai ma wani tsaki da ya ja ya hanyar waje. Can ƙasan zuciyarsa kuwa gani yake bai kyauta ba. Amma bai da ikon canja magana tunda har Hauwa ta tsara yadda za a yi. Saboda ta san abin da ta taka. Kammala sallar mama kenan ta ji ringin ɗin wayarta har sai da gabanta ya ɗan faɗi. Na'ima da ke zuba abinci tana kusa da ita. Ta kai lomar farko ta ji ringin ɗin wayar ita ma. Mai sunan baba ne ya miƙo wa mama wayar. Yana cewa, "Mama, Iya ce ke kira." Amsar wayar kawai mama ta yi ta ɗauka kana ta kara a kunne. Kamin ma mama ta yi sallama, Iya daga cikin wayar ta rufe mama da faɗa. Tana cewa, "Wato Jidda, abin da kuka je ku aikata ke da yarinyar nan kenan ko?" Iya, kamar ya ban gane abin da ke magana a kai ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun.